Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu ne muka saukar da wannan Alƙur'ani, kuma mu za mu kiyaye shi. Shekara dubu da wani abu da 440 da wajen huɗu ko da biyu ko da uku, amma har yanzu an kasa cimma wannan Alƙur'anin. A ce za a mai kutse. Wallahi vibrating ne da shi, wata wani irin sensor ne da shi. In dai ana karantawa, sai ka ji tsika jikinka tana wani, tana abin nan. Kuma ko mutum ne zo yana karantawa yayi ba daidai ba, sai ka ji jikinka ya dan ɗauka kai ne wajen nan ba daidai ba ne. Duk da ban iya karatun ba, amma dai ina jin wajen nan ba daidai yake karantawa ba. In ban da Alƙur'ani, babu wani littafi da aka yi wannan gatan. To shi yasa babu yanda za a yi ma ya ɓata. Wannan gwanin ya haddace, wancan ma gwanin ya haddace, wancan ma gwanin sun haddace, duk nan mun haddace, yan can sun haddace, yan can wancan ƙasa. Ka gaya mun ya za ya gudu? Mun haddace shi a ƙirji, sannan mun haddace shi da idonmu. Ko yaya aka ga wani ja, za a ce wannan ba Alƙur'ani ba ne, goge shi. Shi yasa za ka ga malamanmu na tsangaya an tara musu allo a gabansu wajen guda 70, 20, 30, amma aran man yana gefe yana karantuwa, zai ce goge wajen nan, ba haka yake ba. Yana gefe zai ce goge wajen nan, wannan tsaga shi, wannan yanka shi, wannan ja shi sama. Duk haka zaka ji suna cewa, saboda Allah ya ba su gwaninta na Alƙur'ani. To Alƙur'ani shine komai. Ka yi ƙoƙari, wallahi kakka mutu baka sauke Alƙur'ani ba. Ba zan ce baka haddace ba, domin hadda baiwa ce, amma kakka mutu baka iya karanta Alƙur'ani daga farkonsa zuwa ƙarshe ba. Wallahi kakka mutu. Duk yanda za a yi ka iya karanta Alƙur'ani kawai, shine kawai gatanka. Wallahi idan baka iya karanta Alƙur'ani nan ba, ranar alƙiyama fa sai an kawo ƙara ka fa wajen Allah fa. Wa qala rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Ya Ubangiji, wa'annan mutane ne ga sunan sun yi wa Alƙur'ani hijira, sun juyar da shi, ma'ana sun juya masa baya. Kuma sai an tambaye ka. To duk yanda za ka yi, iya wuya, wallahi ka iya karanta Alƙur'ani, iya wuya. Ka yi haƙuri, duk ruwa, duk sanyi, duk zafi, in dai ana karanta Alƙur'ani, je ka majalisin, je ka majalisin. Haka Annabi ya ce duk wanda ya je majalisin da ake karanta Alƙur'ani fa, nutsuwa tana sauka a kansu, nutsuwa. Wa ghashiyatuhum rahma, sannan sai rahma ta lulluɓe su. Yanzu ɗin nan rahma ta lulluɓe mu nan. Wallahi babu wani shaidan da ya isa ya keto nan, wallahi na ga muku, babu shi, saboda rahama ta lulluɓe mu. Wa zakarahumullahu fi man inda. Sannan kuma sai Allah ya nuna mu yanzu, Allah yana nuna mu a wajen mala'iku, ya ce ga su can bayina ne suna karanta zance na. Da Allah me yafi wannan?